Masu sauraro, kamar dai yadda kuke ganin wa'innan tarin mutanen, tarin 'yan bindiga ne kaɗan daga cikin waɗanda suka hana yankunan arewa zama lafiya, ɗauke da huluna da kuma masu nuna alamun Najeriya, yayin da su ma dai suka gudanar da murnar cikan ƙasar ta Najeriya 63 da samun 'yancin kai. Sai dai kuma duk irin wannan gudanar da murnar da ake yi a Najeriya a duk shekara na 1 October, sai dai wannan karin dai abin ya zo da sauya zani, yayin da dubbannin al'umma dai musamman 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya suka yi taya Najeriya murnar samun 'yancin kai, yayin da suka fito kwansu da kwarkwatansu domin nuna gwamnati da kuma masu hannu da shuni game da mahukunta halin da yankin arewacin ƙasar ta Najeriya ke ciki domin a gyara. Sai dai kuma a can kudancin ƙasar ta Najeriya su kuma can dai sun sha sharholiyarsu, yayin da kuma suka ci gaba da gudanar da murnar cikin ƙasar ta Najeriya shekaru 63 da samun 'yancin kai. Haka zalika dai masu sauraro, sai ku gyara zama, za mu sako muku wasu takaitattun bidiyo da na murna da kuma na bakin ciki da kuma wasu kalaman 'yan arewa yayin da suka fito akan cewa ƙasar ta Najeriya babu wani 'yanci da ta samu face ma koma baya. Ina ma a ce ƙasar tana nan a hannun turawan mulkin mallaka ne, da ƙasar sai ta fi haka ma ci gaba a halin da take a yanzu. Domin wannan murnar 'yancin kai ba abin da yake tsinana ƙasar ta Najeriya ba ce koma baya da kuma son zuciya da irin yadda manyan ƙasar suke ƙara nuna tsanar ƙasar a cikin zukatansu, amma kuma a zahiri su nuna suna son ƙasar. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton da kuma wasu bidiyoyi, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Masu sauraro, sai ku gyara zama ta domin jin irin koke-koken yadda 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya suka nuna halin baƙin ciki da wannan murnan shiga Najeriya shekaru 63 da samun 'yancin kai, yayin da suka ce cewa su a fannin 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya ba abin da ake samu face koma baya. Sai dai abin ya ɗan sha bamban da can na kudancin ƙasar ta Najeriya, domin su a can kudancin ƙasar ta Najeriya shagulgula kawai suka gudanar. Amma a arewacin ƙasar ta Najeriya kusan dai kowane gari, Kano, Jigawa, Kaduna, Gombe, Bauchi, Abuja, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kaduna da dai sauran jihohin da suke yankunan arewa, duk da sun fito kunsu da kwarkwatansu akan cewa tabbas su fa zaman lafiya suke buƙata a yankunan arewa, ba wai wasu ma'adanai ko kuma tarin man fetur ba. A fara barin su da zama lafiya su ci gaba da yin amfanin su ci gaba da girbe amfanin gonakinsu. Ga dai kaɗan daga cikin irin ƙorafe-ƙorafen da 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya suka ta yi a lokacin da Najeriya ke cika shekara 63 da samun 'yancin kai.
Menene 'yanci? Ana cewa mun samu 'yanci, amma rayuwarmu kullum tana cikin takaici. Da ƙarfi ake saka mu a cikin maraici. Masu ahali da dama ta'addanci ya sa su cikin kaɗaici. Miliyoyin mata ake wa fyaɗe, wanda bata rasa ranta ba, rayuwarta ya ƙare a ƙunci. 'Yan uwanmu mata ake ɗaukewa a sassa daban-daban, wannan kaɗai ya isa ya hana mu bacci. Ni mace ne, bani da wani sauran farin ciki, muddin 'yan uwana mata suna fuskantar baƙin ciki. Za mu yi farin ciki ne a ranar da aka kauda fyaɗe, ta'addanci, garkuwa da mutane da zalunci, da kuma kyautata rayuwar mutane a wannan nahiyar. Tabbas mu 'yan ƙasa ne na haƙiƙa, da haɗin kai da ba da gudumawa ga juna. Tabbas za mu samu nasara, muna sa ran wata rana komai zai canza zuwa daidai a wannan nahiyar. Arewa, mu farka, mu farka, mu farka, mu farka.
Haka zalika bayan dai wannan ga kuma tambayan da aka yi wa Mejo Hamza Almustapha mai ritaya, tambaya akan cewa mecece matsalar Najeriya. Bari dai ku ji irin kalaman da yake akan matsalar ƙasar mu ta Najeriya, musamman ma dai yankunan arewacin ƙasar ta Najeriya.
Wuri a wuri guda.
Na'am.
Sai ta yi gaba ta koma baya. Kai a fahimtar ka, mecece matsalar Najeriya? Su waye matsalar Najeriya?
Wato Najeriya nan, tsakani da Allah da Annabi, waɗansu mutane ne wanda suka fi son kansu akan kowa. Waɗansu mutane ne wanda zuciyarsu ta bushe. Waɗansu mutane ne wanda suna ganin duniya ita ce farko, ita ce ƙarshe. Waɗansu mutane ne wanda talaka daidai yake da shara a idonsu. Waɗansu mutane ne wanda imani ya yi nesa da zukatansu kuma ba su da yawa. Daga prison wata rana taɓa zama ina tunanin Najeriya, daga abin da na gani na sani, daga lokacin da na girma, musamman lokacin da na zama ofisan soja. Daga abubuwan da muka gani da waɗansu 'yan tsirare wanda ake in dai abu ba hanyar su suka ce abin nan ya zama kaza ba, ba a yi sai ba.
Sai tuyon da suka ga dama. Ina ta lissafi, ina ta lissafi a cikin duhu, ni na lissafa mutum 56 su ne matsalar Najeriya. Ba yanda za a yi Najeriya ta yi yanda take so ko 'yan Najeriya su yanda suke so sai wannan 56. Sai abin da suka ga dama, sai abin da suka yi. Allah ya sa su daina, Allah ya sa su gyaru. In sun gyaru, Najeriya ta gyaru. In sun yi sako-sako, talaka talaka za a saka mashi mara. Duk gurɓata Najeriya da kaga an yi na kwashe dukiyar Najeriya da yardarsu da amincewarsu. Ba ɗan sanda ko soja ko wani SS ko wani jami'an tsaro da zai taka su saboda sun fi gwamnatin arziki. In kuma kai shugaban ƙasa ne rago, dama baka san ma me kake ba misali, sai da yanda suka ga dama suka juya ka suka juya ƙasa.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin furucin da Hamza Al-Mustapha mai ritaya Major General ya bayyana akan kaɗan daga cikin matsalolin da suke addaban ƙasar ta Najeriya. Sai dai har yanzu dai a daidai lokacin da ƙasar ta Najeriya ke gudanar da murnar samun 'yancin kai shekaru 63, dubbannin 'yan arewacin ƙasar sun fito suna tar da Allah wa daidai duk ɗan arewa da yake fitowa yake taya Najeriya murnar samun 'yancin kai. Domin ƙasar ta Najeriya babu wani 'yancin kan da ta samu face koma baya. Idan ma an samu 'yancin kan, 'yan arewa dai sun ce cewa babu wani 'yanci da suka samu.
Ba za mu shiru ba, za mu daina magana ba a Najeriya har sai sanda aka kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a arewacin Najeriya. Ku duba ku gani yadda ake treating ɗin 'yan arewa kaɗai a Najeriya, wallahi abin baya min daɗi. Tun da muka fara ɗaga wannan abin, babu wani ɗan siyasa ko wani shugaba da ya fito nuna ma ya ga abin da muke, kuma wallahi suna kallon mu. Bugu da ƙari, ko gidan jaridunmu babu wanda ya ɗauki labarin ko ya publishing ɗin shi. Abin yana matuƙar ɗaure min kai, ko gidan jaridu aikin su nuna labarin abin da ke faruwa a gari, to ga abin da ke faruwa a gari, amma duk sun ɗauke idon sun yi kamar ba su gani ba. Ku duba ku ga mutuwar Mohbad ɗin nan, shi zargi ma ake da kashe shi akai, har yanzu ba a tabbatar da cewa wani ya kashe shi ba. Amma ku duba ga da gidan jaridunmu na arewa suka ɗauka, haka na kudun ma kowa ya ɗauka yake faman yawo da shi. Duk wani motsi da wani kandila da aka tara ake a kudu, za ga gidan jaridun suna ta faman ɗaɗɗora, suna ta faman yawo da shi, amma namu shiru. Abin yana matuƙar ɓata min rai da ake ba wani ɓangaren na Najeriya fifiko fiye da wani ɓangaren. Gobe goben nan idan Allah ya kai mu, da turanci zan yi bidiyo na har ofisin Baba Bola Ahmad Tinubu zan tura sakona. Ina kara kira ga matasa a duk inda suke a Najeriya da mu fito kada mu shiru. Yau an shiga jami'a an kwashe mutane, gobe kasuwa za a shiga, gata gidanku za a zo a kwashe kana zaune. Matasan arewa, kada mu shiru, mu ƙara ƙaifi, mu ƙara ƙaimi. Wallahi idan na ga videos ɗinku suna wucewa kuna ɗaga end insecurity, a kawo kwanciyar hankali arewa mu farka, wallahi wani ƙaimi nake ji a jikina. Mu ma gobe insha Allah gobe za mu haɗu kwamu da ƙwarƙwatan mu a birnin Bonn da ke Germany, za mu yi tabu zanga-zanga. Allah subhanahu wataala ya kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Allah ya sa mu dace.
Tabbas fa dai irin wannan kiranye-kiranyen da matasan arewacin ƙasar ta Najeriya suke wa gwamnatin ƙasar ta Najeriya da kuma mahukunta. Tabbas fa wannan kiranye-kiranyen yana kan tsari, kuma kazalika kiranye-kiranye ne daidai. Ya zama dole 'yan arewa mu farka, domin idan a danginku ba taɓa yin awon gaba da wani ba, to fa kar ka ci gaba da sa a ranka cewa in dai aka ci gaba da yin haka, ka sa a ranka cewa ba za a ɗauke maka wani daga danginka ba. Idan ma ka sake, wata rana abin akan iyayenka zai faɗa ko kuma akan ka. Gwara tun yanzu, tun abin bai iske ka ba, ya kamata ka fito, tunda dai baka da kuɗi kuma kazalika baka da ƙarfin faɗa a ji a ƙasar, sai dai ta hanyar social media. Kamata mu zo mu taru mu nuna wa duniya kan cewa tabbas arewacin ƙasar ta Najeriya fa ta jima da ɓantalewa, kuma kazalika likin take kamar babu gobe, kuma ba san ranar da za ta rufu ba. Dole matasan arewa sai mun taso mun cire san kai da kuma nuna wa zuciyarmu cewa idan muka yi ba za a kula ba. Mu sa a ranmu cewa idan muka yi dole za a kula, kuma kazalika dole za a ɗauki mataki. Matuƙar muka sa haka a ranmu muka ci gaba da yi sati ɗaya, sati biyu, sati uku, wata ɗaya, har shekara, idan muka ci gaba da yi, irin taurin kan shugabannin ƙasar ta Najeriya dole fa su waiwaye yankin arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma magance matsaloli. Sannan dai sai dai masu sauraro, mu ma dai ku gafarce mu. Kun ga dai muna ci gaba da sanya muku hotuna ne na murnar 'yancin kai da kuma yadda 'yan kudu suke shagali sakamakon su karan kansu manhajar ta YouTube. Mun sanya irin yadda 'yan arewa suke ɗaga tutocin arewa, arewa mu farka, da kuma wasu rubuce kalamai daban-daban a jikin allunan da suke ɗagawa. Mun sanya sun cire, mun sanya sun sauke, mun sanya sun sauke. Mun rasa ta yadda za mu yi ne mu ɗaura muku domin kuma ku gani. Shi yasa dai muka yi amfani da wayannan hotuna, kuma kazalika a kalaman muryar muka muku amfani da kalaman Hausa tunda ba ji suke yi ba. Kamar su karan kansu manhajar YouTube sun isa ba mu dama mu ɗaura irin yadda 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya suke kishin ƙasar da kuma yadda suke buƙatar 'yanci tare da ɗaga alluna da rubutu daban-daban. An ƙya ba mu damar hakan, shi yasa muka yi amfani da ta wannan damar, domin bai kamata mu ma a ce mu zauna mu yi shiru